اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmi, za ku ga mu daidai wannan lokacin. Na saka topic wai da me Muslim Muslim ticket ta tsinana wa malamai. Hattara dai iyaye malamai. ‘Yan uwa musulmai, idan muka dubi yau ƙasar nan tamu, duba da irin yanayin da muka shiga. Yau Muslim Muslim ticket abun ya zama kamar yaudara. Especially in ka dubi arewa. Yanzu in muka ɗauki ita Muslim Muslim ticket da suke ikirari a kai, an danganta abin ga musulunci. Da farko dai an ci amanar Allah, kuma an ci amanar musulunci, an ci amanar addinin Allah, saboda an ɗauki zalunci an danganta wa addinin Allah. Yanzu a ɗauki cewa ita Muslim Muslim ɗin, ai ana expecting cewa ta yi wa musulunci wani aiki. Kafin wannan Muslim Muslim ɗin da kuke cewa ya hau, nawa ne kuɗin aikin hajji? In ban manta bai wuce 3.5 ba. Yanzu kuma nawa ake biya? Ai ko ba komai kamata ya ce an saka tallafi wa aikin hajji. Sannan universities nawa ya gina? Makarantu dai misali, a ɗauka ma misali university wanda zai danganta cewa wannan musulunci ne, wanda ko ba na musulunci ma ba a gina ba, balantana na musuluncin, nawa aka gina? Ɗalibai nawa musulmai aka ɗauka aka ba su scholarship suka je suka yi karatu a ƙasashen waje, irin Madina ko Egypt ko Sudan ko wata ƙasa can, suka je suka karanci addinin musulunci, mutum nawa aka ba scholarship? Wannan yaudara ce a lokacin da ake kashe mu, a lokacin da ake kidnapping ɗinmu, a lokacin da ake kora mana dabbobi, a lokacin da al'ummar karkara suke tashi daga karkara su dawo cikin gari saboda tashi hankali, an ƙwace musu dukiyarsu, an hana musu noma, wai a lokacin kuma ake tallata wannan gwamnati. Wai me yake damun mutanenmu ne? Wai yaushe za mu hankalta? Wai yaushe za mu yi wayo? Yaushe hankalinmu zai abin lalacewar ma har da malamai? Yanzu da Allah duk wanda zai tallata wannan gwamnatin, wani aiki zai kawo maka wannan ɗaya tilo wanda wannan gwamnatin ta yi? Ai da an ce maka a ƙasa an samu matsala ta tsaro, to komai ya yi bani, komai ya riga ya lalace, ya lalace. Saboda in babu tsaro, babu ilimi. In babu tsaro, to babu kiwon lafiya. Saboda asibitoci nawa suka zama kango, garuruwa nawa an mayar da su kango, an shafe su, an kakkashe mutane, wasu na gudu sun gudu, na kashewa an kashe. Amma haka, amma za a zo a tallata wannan gwamnati. Me ta yi? Me ta yi wa musulmi? Saboda shi yasa nake cewa danganta wannan gwamnatin da musulunci, wallahi cin amanar addinin Allah ne. Kuma wallahi sai Allah ya kama ku. Kawai ka fito ka je ka ce kawai za ka yi partinka for your own personal interest, amma ba musulunci ba. E, a matsayinka na malami wane, kai matsayinka na ɗan Najeriya, e, kana goyon bayan party kaza, ko da tana zalunci, sai daga nan sai fahimci cewa ai kai dama kana goyon bayan azzalumai, amma ka laɓe ga musulunci. Akwai wani malami, shekaran jiya ya tara malamai sama da 500, wai har yake ce musu cewa ai shi yanzu wai za a shirya musu kuɗuba wadda za su je domin wayar wa mutanen kai su zaɓi Tinubu. Ni wallahi da na zo masallacin Juma'a na ji kana kamfen mu zaɓi Tinubu, tashi ma zan yi wallahi, wallahi ban ma bin ka sallah. Eh, saboda kai kana goyon bayan zalunci. Ka fidda fasikinka ya bayyana. Abin yana cewa kai ma dai azzalumi ne. Yanzu wannan ƙasar tamu, yanzu wannan ƙasar, kai dai in dai baka fito ka yaƙi wannan gwamnatin da cewa kada a zaɓe ta saboda bata tsina mana komai ba, to kamata ya wallahi kai shiru. Zalunci ka tsaya a shiru ɗinka baka ce komai ba, amma baka zo ka tallata ba.
Sai ka kasa gane cewa yau al'ummarmu a ina muke rayuwa, sai ka kasa gane wai ina wayo ina hankali. Wato shi yasa wani ake cewa wani yake faɗa cewa a duk lokacin da malamai suka haɗa kai da 'yan siyasa, to shi kenan shi talaka ya shiga uku. To wallahi wannan maganar gaskiya ce. A duk lokacin da malamai suka haɗa kai da 'yan siyasa, to talaka ya shiga uku. Gashi ne yanzu mun shiga uku. Ku yanzu komai a'a, ba kwa duba maslahar al'umma, sai dai ku dubi maslahar aljihunku. Wallahi malamai, ku ji tsoron Allah. Addini amana ne, amana, amana ce Allah ya ɗauka ya damƙa muku. Kada ku yi amfani da wannan opportunity ɗin, wallahi a ci zalin talaka. Wallahi za ku tsaya a gaban Allah. Wallahi za ku tsaya a gaban Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Wallahi ku ji tsoron Allah. Yawwa, Ubangijinka yana nan a madakata, kuma akwai yawma tubulas sara'iru. Yawwa, wallahi ko ba daɗewa, wallahi abin sai ya bayyana. Yanzu dukkan waɗannan masu ma tallata zaluncin, dukansu ba wanda zai maimaita shekarun da ya yi. Amma duk wannan bai ishe su wa'azi ba. A'a, me za su tara ne, me za su samu? Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro. Yace in dai za mu taru, ya cike cewa in dai su malamai za su taru dukan su lalace. Sheikh Abubakar Giro rahimahullah yake cewa Allah ya kashe shi kafin lokacin. Yace in dai za mu taru mu lalace dukkan mu, yace Allah kashe, Allah kashe ni kafin lokacin. Wallahi haka ya faɗa. Amma yanzu ka duba yanzu wannan gwamnatin, kai yanzu ko mawaƙi ɗan jagaliya ya fito ya tallata wannan gwamnati, ai ya abin kunya, balantana ma malami. Ba wai ina kushe gwamnatin saboda fatinta ba, no, ni ina kushe gwamnatin ne saboda rashin adalcinta. Ina kushe gwamnatin saboda rashin tsaro. Babu tsaro. Shi ma wani malami ya je ya tara nasa malaman, ya kira wa'yansu gwamnoni, an zo an tattara yawa. Har a wani short video nake duba, wai an ba su wasu 600 million. To wai ya amfani da wannan kamar da wannan dama yake cewa ai su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi don rashin sana'a ce, kuma da rashin tsoron Allah. Ai a duk lokacin da ka ɗauki da'awa hanyar cin abincinka, to ba za ka taɓa albarka ba. Kuma wallahi malamai kuna da mutunci, to kiyaye mutuncinku. Shi yasa yanzu mu ba wani malami ne zai za mu ɗan takara. Duk yadda kai condemning ɗan takara, mu wallahi ba za mu yarda ba sai abun da ya bayyana zahiri gare mu. Haba, wai me muka ɗauki wannan duniyar ne? Lalacewar ta kai har da malamai, ba ma ɗalibai ba. To su jahilai su me za a ce musu? Kowa dai duniya, kowa dai me zai ci, me zai sha, wace kalar sutura zai saka, wace kalar mota zai hau, wane gida zai gina. An manta da lahira kwata-kwata. Yanzu wannan gwamnatin da ake fama da matsalar insecurity, kai ka zo ka tallata saboda baka tsoron Allah. Kai, anya, kalla. Wallahi da sake. Wato kwata-kwata da'awar wasu malaman, wallahi Allah ya tsine mata albarka. Wallahi Allah ya cire mata albarka. In sab yasa idan ka dubi irin su Malam Jafar, wallahi gara da Allah ya karɓi rayuwarsu. Su Malam Albani, Allah ya ji kansu. Su ma haka sun zo sun tsaya, sun yi amfani da wannan lokacin, sun tsaya sun nemi kuɗinsu, sun nemi sana'a, an yi leburanci, an yi wannan aikin. A haka suka yi karatu, ba su taɓa neman komai ga gwamnati ba. Sai in za su yi wa gwamnati aiki, a yi jinga, yawwa. Ya je ya yi aikin sa a biya shi. To haka Imam Idris, shi ma haka ya zo, yana kasuwancinsa na filaye, yana da makarantarsa College of Education, yana da secondary, ya gina makarantu, yana da asibiti, ya zo yana da abin da ke kare mutuncinsa. Bai taɓa roƙon gwamnati komai ba, bai taɓa zuwa raraka gidan wani malami ba. Haka su ma su ‘yancan Malam Albani, amma yau, wato mu kan yanzu mu da ‘yan baya, wai ya za mu kasance? Kai ne gidan sanata wani, kai ne gidan gwamna wani, kuma wallahi ba gaskiya suke faɗa musu ba. Yanzu da a ce taron da ake su faɗa musu cewa ku ji tsoron Allah, Kai, in ma an kira su ce ba za su zo ba, ita gwamnatin ta zo mana. A lokacin Sheikh Abubakar Gumi, idan ya rubuta wa shugaban ƙasa leta cewa yana nan zuwa, wallahi hannunsa ga gaba, bai san me zai faɗa masa ba. Haka sauran duka elders ɗin. Amma yanzu lalacewar ta kai malamai su suke tallata zalunci. In ka yi magana a ce ba ka girmama malamai. Yawwa. In ka yi magana a ce maka ba ka girmama malamai, ba ka da tarbiyya, ba ka da ɗa'a, kai ɗan taratsi ne. To sai mu shiru da bakinmu, to wallahi dai ku dai kashe ma Omologo kuɗinsa, amma wallahi ba za mu zaɓe shi ba. Wallahi ni dai ba zan zaɓe shi ba, ahalina ba za su zaɓe shi ba. Yawwa, kuma duk mai hankali ba zai zaɓe shi ba. Yawwa, ku je ku amsa ko nawa za ku amsa. Ku je ku kashe ko nawa za ku kashe. Amma wallahi ku sani, akwai ranar ƙin dillanci. Ku je ku tallata azzalumi, ya zo ya yi muna zalunci, ai ta kashe mu. Duk mutumin da ke rayuwa a karkara a yau, wallahi ya san cewa babu zaman lafiya. Ka duba, in kai Bafulatani ne, kaga na farko, wallahi za a kore maka shanu. Baka ji baka gani ba, baka san hawa baka san sauka ba, a zo a kore maka shanu. Bayan an kore maka shanu kuma a wannan kiwon ka dogara a kai, sai a zo kuma a tuhume ka a ce kuma kai ɓarawo ne. Ka ji wannan? In ka samu ka tsere ka shiga gari, ko ka zama ɗan garuwa, ko in ka samu aikin birkila haka na leburanci haka na gini kuma ka kama. Su kuma ‘yan uwa Hausawa da sauran ƙabilu, a shigo ƙauyenku, a buɗe muku wuta, a ƙwace shanunku. In dama ta samu a ɗauki mutanenku a je a nemi ransom. Su ma haka ‘yan uwa Fulani su ma ana musu haka. A je a ɗauke su a je a nemi kuɗin fansa. Yanzu a wannan wai a hakan kai ka ce duk ba su da labarin wannan. Kai, ku masu tallata Muslim Muslim ticket, wai ni kan ba ku ne kuka fito kuka ce a sauke shugaban INEC ba? Da ku nike masu tallar iyaye malamai, ba ku ne kuka ce a sauke shugaban INEC ba? Har Sarkin Musulmi ya yi wannan maganar. Saboda cewa, saboda yana nuna religion bias, yana nuna discrimination abun da ya shafi addini. Ya karkatar da kansa akan addininsa da kuma ƙin musulunci. Ƙungiyar Izala ta yi magana a kai, ta reshen Kaduna, ta Jos ta yi magana, Sarkin Musulmi ya yi magana, Sheikh Bashir Alfurkan, shugaban majalisar malamai ta gwamnati, shi ma ya yi magana, Sheikh Alfurkan ya yi magana, amma duka shi wannan Tinubu ya yi kunne uwar shegu. Ya yi kunne uwar shegu, bai saurare ku ba, bai ce muku komai ba, kuma bai sauke shi ba, kuma yana nan ɗin. To ku, me amfanin shi gare ku? Yan haba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kawai in dai buƙatar ku ta biya, kun je kun yi conference, ko kun yi maulidi, ko kun je kun yi wani haɗaka, an kira shi ya ba da kuɗi, ko shi kenan an sallame ku. To mu a karkara muna cikin tashin hankali. Mu a ƙauye muna cikin hali ƙaƙa nike. Wallahi, ko ba a kashe ka ba, an kashe maka ɗan uwa. Ko ba a kori shanunka ba, an kori shanun ƴan uwanka. Ko ba a yi kidnapping ɗinka ba, wallahi an yi kidnapping ɗan uwanka. To mu yanzu me za a faɗa muna a nan mu yarda da wannan gwamnati? Ni abin kunya, malamai ahlus sunna wanda ke iddi'ayin ahlus sunna yana tallata zalunci. Yanzu duk wanda ke rayuwa a ƙauye ya san babu wani daɗi a cikin wannan gwamnati illa ƙunci. Ai ta kashe ku kamar dabbobi, a hana muku noma. Gurin da kuke noman shinkafa dole ku bari, gurin da kuke noman gero dole ku bari, gurin da kuke noman dawa, masara, egusi, menene, dole ku bar gurin saboda banditry. Ko wannan abun bai fi ƙarfin gwamnati ba. Wallahi da gwamnati ta so, in 2 weeks wallahi an yi clearing, wallahi zaman lafiya. An yi clearing duk wani bandit da ke cikin ƙasar nan. An yi clearing duk wani tada zaune tsaye. Da waɗanda su ɓata garin na gwamnati da suke da hannu a ciki, da ake zuwa a tarwatsa garuruwa, su ma duka wallahi za a kama su. Wazirin Adamawa a wani fira da aka yi da shi, na ya cewa a Boko Haram a lokacin ta fara, ta fara ne a Yobe in ban manta ba. Yobe ne ko Taraba, in between yake ji a nan dai North East.
Ya ce shugaban ƙasa ya kira shi lokacin Obasanjo, ya ce, "Kaji kaji abin da ke faruwa." Ya ce, "To, abin da ke duk wani babban jami'in tsaro a kira shi." By that time suka kira, suka ce, "Muna son a dakatar da wannan faɗan in 24 hours, ba ma son mu yi wani abu Boko Haram." Ya ce nan aka yi aka clearing komai. Ko kai ko aikin ka ya zama, ko kai ko ka dakatar ko a dakatar da kai. To haka ya kamata mu zama. Wallahi ya kamata mu zama open mind, muna karɓar gaskiya, kuma ya zamanto maslahar al'umma ita ce maslahar mu. Ya zamanto maslahar al'umma ita ce maslahar mu, ba wai kawai kai dai nawa zaka samu, me zaka samu. La malamai, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kuna amfani da musulunci, wannan ci da addini ne. Wannan kaulan wahidin ci da addini. Wannan shine kurum da raraka da Malam Idris yake faɗa. Wannan shine ci da addini. Ka zo ka tallata azzalumi, ka san cewa azzalumi ne. Yawa, ka je kana wa azzalumi daɗin baki, ka san cewa azzalumi ne, saboda ya ɗauki wani abu ya baka. Wannan shine kaulan wahidan. Menene aka tsina a ciki? Ko wannan DG campaign da aka ba, wanda aka ba DG campaign da kuke ta yaba shi, dan wace jiha ce? Dan Zamfara ne. Har yanzu ba a samu jihar da aka tarwatsa ƙauyukan su kamar Zamfara, kuma up to now, har wa yau, till date, kuma ana kan yi. Wai kuma kai kana, to idan har ba musa cewa na kirki ne ba, to idan har yana da wani abu da yake, to ya dakatar da kashe-kashen da yake a Zamfara. Yau mu fara ganin aiki tun a gida. Kawai kawai dai ku kuna amfani da wannan dama da Allah ya baku malamai, an baka shugaba na ko an baka wani minista ko an baka menene, kai shi kan rufe maka baki. An tara ku, an baku 200,000 ko an baku miliyan ɗaya ɗaya, saboda rashin sana'a da rashin abun yi, ko kuma wasu saboda kwaɗayin duniya, saboda kwaɗayin me za a tara, ba a duban abin da Allah yake da manzansa, ba shi a gaban ku ba. Bayan mai da bayan musulunci ba abin wannan musulunci ta yi, wallahi babu. Don haka Malam Sambo, idan akwai abin da za ka ƙara bayani a kai, to za ka yi.
Ban da wani bayani ne.
Baka da abin da za ka faɗa?
Insha Allah.
To, Yawwa.
Ka aiko ni. Allah ya saka alkhairi.
Amin ya qayyum. Don haka wallahi mu muna nan, ba wani azzalumi da za mu zaɓa. Ba wani azzalumi da za mu zaɓa. Yawwa. Ni wallahi ina faɗa, ni a kaina, ni wallahi na kusa fidda rai akan cewa ma wa'annan gurɓatattun musulman za su yi mana adalci. Wallahi. Nawa akai? Nawa akai? Na jiya daban, na yau daban, na jiya daban, na yau daban, kuma na gata daban. Kuma duk kuna amfani da musulunci kuna cutar da mu. Billahi lazi, da azzalimin musulmi wanda zai gallaza min, in rasa muhallina, in rasa dukiyata, in rasa gurin noma na, a kashe min ƴan uwa ko a kashe ni, billahi lazi gara kafiri. In dai zai mai adalci, wallahi gara shi, wallahi gara, wallahi gara wanda ba musulmi ba. Ko ma wani addini yake yi, ko ba Yahude ne, ko Kiristan ne, ko ba maguje ne, ko wani iri ne, in dai zai mai adalci zan tsaya in bauta wa addini, to wallahi gara shi da wannan da zai raba ni muhallina, a raba ka da iyalinka, a kashe muku ƴan uwa, a zo a bar ku da marayu, a hana ku gurin noma, a kore muku dabbobi. To ni wallahi ban ga amfanin wannan ba. Me amfanin wannan? Me amfanin wannan? Amma mu suna ji suna gani, ba ruwansu. Ka dubi Sokoto, ka dubi Kebbi, ka dubi Zamfara, ka dubi Niger. Ni kan directors campaign ɗin ma ni ban ma ji wasu duk wa'annan manya-manyan mukaman, ban ji an ba mutum ɗaya a kudu ba. Ni mazaunin kudu ne, ina zama a kudu. Election 2019 a can ya tarar da ni. A lokaci an je an yi casting su, wallahi idan ka iske ana rigima kan layi na zaɓe, wallahi a arewa ne. Wallahi arewa ne. Su fa can jami'ai ne za su zo su zauna can, ba a rasa za ga mutum ɗaya ya zo ya yi casting. Can za ga mutum biyar ne a layi, wallahi su ba ruwansu. Su dama damuwarsu rana an ce ba kasuwa, ba za su fita kasuwa ba, shine kawai damuwarsu. To mu fa, sai da kai da iyalanka sai ku wuni a layi, da kai da ahalinka da mahaifinka da mahaifiyarka sai ku wuni a kan layi ɗaya saboda ku zaɓi, saboda kuna expecting ko za a muku adalci ne. To wallahi a kudu ba za ka taɓa gani haka ba, ba za su ma fito ba. Ira poll unit wani sai da yamma zai je ce, sai ka je, "Let me just go and cast mo see wetin God go do." Wallahi haka za su faɗa Allah. Amma mu a ina, tun da safe kana ce ana ta birgijin, wallahi ne a gaba, wallahi ne aka ko ba za a taɓa muna adalci ba.
Yanzu wayannan da suka ce saboda wai Tinubu, saboda duba da focusing da yi akan Arewa, ya cancanci a sake zaɓen sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Which kind of focus? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai yanzu kai kana da baki yabon Tinubu. Fi sabilillah, yanzu cikin wannan matsin rayuwa, ko da tunda kai kana birni, kai kana can birninka ba ruwanka. Iya abin da kake yi shine da safe ka karya da biredi da shayi da kwai, kai breakfast ɗinka mai kyau, dinner ka mai kyau, lunch ɗinka mai kyau, komai kana mai kyau, kai abun wata doesn't you, ba ruwanka, baka damu ba, baka damu da. To mu kawai mu muke da highest vote, wallahi mu muke da voters mai yawa. Kuma na rantse da Allah, mutum sai ya ga a ƙwaryarsa, wallahi sai ya ga ƙwaryarsa. Duk mutumin da ke jin fara ba mu kuɗin za mu baka, iya za mu faɗa maka ne, mu wayar maka da kai. In aka zo aka ce za ka zaɓi Tinubu, mu ce maka tsakaninka da Allah, me wani gwanin ta maka? In dai a nan ƙauye kake, sai ma na ce maka an kashe maka ɗan uwanka wane, sai na ce maka wane ɗan uwanka an kore masa shanu, wane ɗan uwanka gaskiya a gari kaza an hana musu noma. Da wannan za mu yi ta proving evidence wala saboda mu yaƙi wannan gwamnati. Ba mu da kuɗin da za mu bayar, amma wallahi da wannan wayar da kai, kuma zama yanzu muka fara, sai mu ya wayar wa ƴan uwanmu da kai, especially Fulani, sai mun wayar musu da kyau kada wanda ya zaɓi wannan azzalumar gwamnati. Wallahi we can use our own opportunity, insha Allah, mu wayar musu da kyau, yawwa, su zama open mind, su karɓi gaskiya, su ƙyale duk wani azzalumi da mai goyon zalunci. Yawwa, mu babu ruwanmu. In ka zo a majalisi ka ce qala Allahu qala Rasulullah, wala za mu yadda. Amma in ka tawo mana da wani talentin ba ni tashi ma zan bar ma masallacin, ban ma bin ka sallah, yawwa, saboda kai kana goyon azzalumi. Yawwa, Bature yake cewa, "Show me your friend, I'll tell you who you are." Da kana goyon bayan azzalumi, kai ma azzalumi ne. To duk azzalumi a fasicinsa ya bayyana, ko wanda fasicinsa ya bayyana ba a bin sallah, ban ma bin ka sallah, saboda kai kana goyon bayan azzalumai. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu shugabanni nagari, Allah ya zauna ƙasar mu lafiya, Allah ya duk waɗanda suke da hannu akan wannan tataburza da ake, Ubangiji ya Allah, Ubangiji Allah ka shirya da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji Allah ka kare mu da su, Ubangiji Allah ka yi rugu-rugu da su, Allah ka yi raga-raga da su, Allah ka kashe su. Yawwa, Allah ya sa su yi mutuwar kasko. Yawwa, domin in dai ba mu shiryuwa ba ne, to ba magana Allah ya tsare mu da su. To in Allah ya kare ka da su, to akwai wasu can fa kawai Allah ya yi maganin su. Yawwa, Allah ya kashe su. Yawwa, wallahi iya gaskiya muke, tsakaninmu da kowa gaskiya, tsakaninmu da kowa gaskiya. Yawwa, a Najeriya muna da dama a wannan kahirar constitution, muna da daman ma mu faɗi albarkacin bakin mu. To balantana ma addinin Musulunci. Aiwa, man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. To haka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu guji zalunci. Allah da kansa a hadisin kudusi ya haramta wa kansa zalunci. Da haka ya ku yan uwa, abin da Allah ya haramta wa kansa, to ina ma ga mu? Azzalumi, Allah bai san azzalumi. Idan ka mutu kana azzalumi, ka san makomarka. Kada ka yadda ka je a gaban Allah kana azzalumi ko kana goyon bayan zalunci. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, gobe mu ta yi kyau. Kada mu goyi bayan azzalumai saboda abin da muke samu. Mu tuna da ƴan uwanmu da suke karkara, mu tuna da ƴan uwanmu da suke ƙauye, mu tuna da ƴan uwanmu da suke rayuwa a rugage. Don haka mu tuna da su, kada mu dubi abin da za mu samu, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 1 za a baka. Nawa mutum ya yi ka yi ya yi kuɗi kuma sun ƙare. Duk abin da aka baka, to kafin ta ta ƙare, wallahi ka cinye su ka koma nadama. Idan ka sake zaɓin wannan gwamnati, baka da wani abin ga makoma illa regretting, kai ta nadama, kullum cikin nadama. Da haka yan uwa, mu kwanta da hankalin mu, mu tsaya duk wani azzalumi mu kauda shi, zai ga ƙwaryarsa. Kuma za mu tsaya tsayin daka, insha Allah sai adalci a wannan zaɓen. Yawa, mu dai kawai canza mu.